Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta musanta labarin da ke cewa Shugaba Bazoum Mohamed baya kwana a fadarsa bayan juyin mulkin ƙasar Burkina Faso. Fadar shugaban ƙasar Nijar ta mai da martani akan wata jita-jitar da ke cewa Shugaba Mohamed Bazoum ya daina kwana a fadarsa tun a ranar da sojoji suka yi juyin mulki a Burkina Faso. A cewar masu yaɗa wannan labari, shugaban na fargaba game da yadda ƙwace mulki da ƙarfin bindiga ke ƙoƙarin zama annoba a 'yan watannin nan a ƙasashen yammacin Afirka. Wani mai gabatar da labarai a tashar RTBF ta ƙasar Canada ya gwada taswirar guguwar juyin mulkin da ta taso a yammacin Afirka a 'yan watannin baya kamar su Mali, Gini da Burkina Faso. Ya ce an shiga halin fargaba a ƙasashe maƙwabta irin su Jamhuriyar Nijar, har ma ya ƙara da cewa Shugaba Mohamed Bazoum ya daina kwana a fadarsa tun a ranar da sojoji suka kifar da Christian Kabore. Ganin yadda labarin ya fito daga wata kafar ƙasa da ƙasa ya sa wasu daga cikin 'yan Nijar baiwa abin muhimmanci, yayin da wasu ke amfani da kafafen sada zumunta ke tafka inda aka dinga tafka muhawara a kai tsakanin waɗanda ke kallon labarin a matsayin sahihi da waɗanda ke ɗaukar sa a matsayin shaci faɗi. Tuni dai fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata da wannan labari ta hanyar wata sanarwa da ta fitar. Kakakin jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, Alhaji Usman Muhammadu, na mai danganta wannan labari da abin da ya kira sabon salon da 'yan siyasa suka ɓullo da shi da nufin cimma burinsu. Amma Alhaji Dauda Rahama, jigo a jam'iyyar RDR Canji ta 'yan adawa, na cewa ruwa baya tsami banza, saboda haka wannan labari da ake yi wa kallon jita-jita wata manuniya ce ga shugabannin ƙasashe akan buƙatar kwatanta adalci a tsakanin 'yan ƙasa. Kwana ɗaya bayan da labarin abin da ya kira halin zulumin da shugaba Mohamed Bazoum ya shiga, gidan talabijin na RTBF ya sanar da cewa bayan da suka juyo daga fadar shugaban ƙasar ta Nijar na nan daram dam, bai ƙaura ba, saboda haka kuskure aka yi wajen bada wannan labari, a cewar tashar mai ofishi a ƙasar Canada. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan labari da kuma muhawarar da aka rinƙa tafkawa a shafukan sada zumunta, musamman ma a 'yan kwanakin nan bayan juyin mulkin da aka samu a ƙasar Burkina Faso. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu shugabanni masu adalci. Amin summa amin.